Tarkashi. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda yarinyar da bidiyon tsirecin ta ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda dai ta fito ta yi wasu maganganu, ta yi wasu bayanai a inda suka haɗu da kuma har dalilin da ya kai Daɗi har ya fara lalata da ita, har kuma ya kai yana yi mata wasu bidiyoyi. Sannan kuma kazalika dai shi ma dai Daɗin ya wasu rubutu cikin harshen Turanci, inda muka fasara shi zuwa harshen Hausa. Shi ma dai ya bayyana inda suka haɗu, a shi a Snapchat suka haɗu a shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, inda za ku ji Daɗin ya bayyana akan cewa yana yi mata bidiyo ne, sannan idan suka gama yin bidiyon yana tura mata a waya domin ita ma ta je ta kalla saboda kewa, da dai sauran wasu bayanai. Wato a taƙaice ita ta yi bayani, sannan haka zalika shi kuma ita ta yi bayani da muryarta, shi kuma Daɗi ya yi bayani ne a rubuce, kamar yadda muke ɗauke da rahotannin gaba ɗaya. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun wayannan bidiyoyi da kuma sautin murya gami da kuma rubuce-rubucen. Sannan dan Allah za dai mu so da ku yi sharing domin 'yan uwa da al'umma su ji irin abubuwan da wannan yarinya ta faɗa da kuma irin abubuwan da Daɗi ya faɗa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma sautin murya da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Farko mun haɗu da shi a Snapchat, muka zo muka fara chatting, muna chatting har ya tambaya na ina nake, na ce mai a Kaduna, ya ce min shi kuma a Kano. Muka zo yake cewa yaushe za mu zo Kano, na ce mai za mu zo biki, in mun zo zan kira shi. Da muka je, wallahi da kyar ai ana gobe za mu dawo na bari muka haɗu da shi ya zo gidan. Bayan ya tafi, daga nan muka zo muka ci gaba da magana da shi har suka zo Kaduna, suka dinga kira na na ki ɗauka. Suka wuce Zaria. Sai da aka daɗe na bashi abinci, mai waya na ne ya lallace. Ya ce min to ba damuwa, za su ƙara zuwa. Da suka tashi zuwa na biyu, suka zo da shi da abokanan shi su uku. Suka zo suka kawo min waya, suka gaishe da mamanmu, suka tafi. Daga nan muka fara soyayya, irin soyayya sosai, saboda mamu ta san shi, dan ita cewa take cikin samarina babu wanda irin yake burge ta kamar shi, saboda yana da wasa da dariya. Irin shi ne za a ce yarintar mu ya zo ɗaya da shi. Bawan Allah nan ya zo, muka fara magana da shi. Wani dawowa da suka yi, ya kira ne ke ce min yana so za a nuna musu Kaduna in sun zo. Na ce mai nima ba na yawo, iyaka na daga gida sai makaranta sai wurin aiki. Ya ce min in sun zo daga nan, in sun zo daga wurin aikin ya so za su ɗauke ni, sai mu je daga nan ko ina, ni ma sai in ga wasu wuraren. Bawan Allah nan ya zo. Bayan sun zo muka je muka ci abinci da su. Na fita, aka kira ni a waya, na fita. Da na dawo muka ci gaba da cin abinci, na sha drink ɗin da suka ajiye mu. Muka fito, muna zuwa sai muna shiga mota, jikina ya dinga mun wani irin yamyam kamar wani abu yana taso.
Wannan kenan kamar yadda kuka saurara kenan, wato kai tsaye daga bakin ita wannan yarinyar da bidiyon tsirecinta ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda dai suke ci gaba da gudanar da baɗalarsu da kuma lalatarsu da Daɗi. Sai dai kuma wato shi ma dai Daɗi ya yi wasu bayanai, ga dai abin da ya rubuta, ga fasarar rubutun zuwa Hausa. To abin da ya faru shine wannan yarinyar mun haɗu da ita a Snapchat wajen shekara ta 2023 zuwa shekara ta 2024, sai muka fara magana, muka zama abokai, har muka zama abokai na kusa. A nan ne ta fara bani labarin rayuwarta mai saurin tafiya, labarin soyayyarta da yadda aka cire mata budurci da rayuwarta da tsofaffin saurayinta. Saboda tausayi sai na fara jinta a raina, domin daga abin da ta gaya min farkon jima'arta ya yi kama da fyaɗe. Ɗaya daga cikin tsoffin saurayinta ya yi mata fyaɗe a mota, amma yanzu ya mutu. Sai na fara soyayya da ita, ina ta kwantar mata da hankali har dangantakarmu ta yi ƙarfi. Muka fara magana kan abubuwan lalata da wasu abubuwa masu hauka da za mu yi idan muka haɗu. Wannan ne ya sa na fara yin tafiya daga Kano zuwa Kaduna, Kuma wannan ne karo na farko da na je wannan jihar Kaduna saboda ita. Yakan ɗauki watanni kafin mu sake haɗuwa. A nan ne ta ba da shawarar mu riƙa ɗaukar bidiyo snap domin idan na koma gida kuma ta yi kewata za ta ringa kallon su. Na amince, don haka kusan sau huɗu ko biyar na haɗuwarmu muna ɗaukar bidiyo, wasu a Kaduna wasu kuma a Kano, domin ita ma tana zuwa ta ziyarce ni. Duk lokacin da muka ɗauka nakan tura mata a wayarta, wato duk lokacin da muka yi saduwa da juna nakan tura mata a wayarta domin ta riƙa kallo idan ba mu tare. Sai a bara wata rana kawai na fara ganin mu muna yawo trending cewa. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin wato kalaman da Dadi ya yi jim kaɗan dai bayan da muka sako muku sautin murya na ita yarinyar. Kun dai ji irin yadda ita yarinyar ta bayyana yadda suka haɗu da kuma irin yadda abubuwa suka fara canzawa a rayuwarsu. Sannan kuma kazalika dai kun dai ji irin yadda Dadi ya faɗa. Dadi ya bayyana akan cewa ba shine mutum na farko da ya fara lalata da ita ba. Saurayinta na farko da ya fara lalata da ita a cikin mota, wanda shine ya cire mata budurcinta, a yanzu a halin da ake ciki ma ya mutu. A dai kalaman da Dadi ya bayyana, babu wani magana na yunkurin aure, sannan kuma babu wasu kalamai da suke nuna kan cewa Dadi ne ya fitar da waɗannan bidiyoyi. Saboda kun dai ji irin abin da Dadi ya rubuta. Dadi bai bayyana akan cewa shine dai ya fitar da waɗannan bidiyoyin ba. Shi ma ya ce tun a bara ya fara ganin wasu bidiyoyin sun fara yawo a kafafen sada zumunta. Kuma tabbas waɗannan bidiyoyin da suka bayyana ba fa yanzu suka bayyana ba, wai suna bayyana akan cewa waɗannan bidiyoyin sun fi kusan wata 6 zuwa wata 7 suna yawo a kafafen sada zumunta, musamman ma Twitter wato X. Sai a yanzu ne dai abin ya ƙara tasowa, abin ya ƙara zafi, in TikTok suka ƙara bankaɗo abin, aka ƙara sawa abin wuta, abin ya ci gaba da yaɗuwa kafafen sada zumunta, aka ɗauka abin kamar a yanzu ne. Amma tun a wancan lokaci abubuwan suka ɗan fara yawo, wanda a cikin labaran da muka samu, wanda zai aure yarinyar ya ga wani bidiyo guda ɗaya tun a wancan lokaci, ya ce to tunda abin ba su yaɗu a kafafen sada zumunta ba, zai rufa mata asiri kawai a yi auren. To yanzu an riga da an ci gaba da magana aure, an sa a rai bayan wannan babban sallah na shekara ta 2026 za a ɗaura musu aure. Kwatsam sai fa aka ga abin yadda ka san an sanya masa fetur da aka kyatta a shana, sai abin suka ci gaba da ƙara tashi, suka ci gaba da ƙara tashi a kafafen sada zumunta. Daga ɗaya sai da kusan guda biyar suka watsu a kafafen sada zumunta, wanda hakan ta kai ta kawo shi saurayin da zai aure ta ya bayyana akan cewa shi fa kwata-kwata ya fasa, ba zai iya aurenta ba, domin ba zai iya zama da ita a cikin wannan yanayi ba, duba da gudun yana so ya yi wa 'ya'yansa da kuma jikokinsa adalci. A yanzu halin da ake ciki an fasa aurenta. Sannan shi ma Dadi ya bayyana akan cewa ba fa shi ya saki wa'annan bidiyo a kafafen sada zumunta ba, saɓanin irin yadda wasu suke yayatawa kan cewa ya saki bidiyon ne saboda baya son ta aure. Sannan kuma cikin kalaman Dadi, Dadi bai yi magana akan cewa akwai alaƙa ta aure a tsakaninsu ba, a'a, akwai shakuwa da kuma soyayya. Sannan kuma haka zalika kun san dama a wannan zamani mace da namiji idan suna chatting zaka samu suna yawan kalaman batsa, suna yawan maganganun batsa tsakaninsu, har ta kai ga suna faɗan idan suka haɗu ga irin abin da za su yi wa juna, ga irin abin da za su yi wa juna. Har suka haɗu har suka koma suna yin bidiyo. Dadi ya fara zuwa Kaduna ya kai mata ziyara, suka fara yin biya junansu buƙata, suna yin bidiyo. In suka yi bidiyo, Dadi sai ya ɗauka ya tura mata, zai tura mata a waya, saboda idan ta kalla tana yana ɗibe mata kewa. Haka zalika da kanta take kawo masa ziyara har Kano, take bin sa har zuwa Kanon Dabo, suke ci gaba da gudanar da abin da suka saba gudanarwa. Wannan dai a taƙaice kamar yadda muka samu rahoton kenan daga bakin yarinyar da kuma daga bakin Dadi. Wannan su ne dai abubuwan da suka wakana. Da aka ba sauraro sai ku alƙalanci tsakanin Dadi da ita wannan bayar Allah. Mun riga da mun san cewa ko ma menene ba su wanke kansu ga wannan abin da suka aikata ba, barna dai sun riga da sun tafka. Sannan sai dai kuma su ci gaba da tuba da istighfari, ko Allah subhanahu wataala zai yafe musu, tunda kowa riga da ya san cewa Allahu ghafurur rahim, shi Allah ubangijinmu Allah mai gafara ne. Su ci gaba su koma ga Allah, su ci gaba da istighfari, suna neman tuba, tabbas tuban da gaske, tabbas Allah zai yafe musu. Domin tabbas wannan abu da ya faru za mu ce ba ƙaramin izina ba ne da kuma babban darasi a gare su ga sauran ɗaukacin al'umma. Shi ya sa ma wasu ga bidiyon saboda su ma ya zama darasi ga su. Domin masu sauraro, kar ku yi tunanin cewa wannan bidiyon da kuka gani ku ɗauka kawai a matsayin kun gani ne a matsayin abin nishaɗi. Ba a matsayin abin nishaɗi ba ne.
A matsayin abu ne wanda ya kamata ku ɗauka a matsayin izina da kuma ƙaddara, domin kuma ku yi taka tsantsan, domin ba za a ce kuma ba ku aikatawa ba. Domin a wannan zamanin yawancin mutanen da suka fito kafafen sada zumunta suna yama ɗiɗi kin yanyan yanyan kace nace kace nace, su ma fa suna da irin wa'innan nasu irin matsalolin, sai dai kawai su a ce su in suna aikatawa ba sa bidiyo. Domin fa yanzu a wannan zamanin lalata fa ya riga da ya zama ruwan dare. Mata sun mai da iskanci ba komai ba, haka zalika samarika sun mai da iskanci ba komai ba. To kowa sha'awa ya masa yawa, matan suna sha'awa, mazajen suna sha'awa, aure kuma ya tsada. Domin yanzu ta kai ta kawo saurayi da budurwa ma sai ga mutane na tsatsu ka gansu kamar ustazai, amma kuma suna can su suka san me suke aikatawa. In ya je zance zance a soro, iyaye sai a kiyaye da barin yara suna zance a soro, zance a cikin falo, a guri ya shiru. Wani lokaci saurayi ya shigo cikin falon mamanki ko falon babanki yana zance har ƙarfe 11 dare. Haba uwa, haba iyaye, ku me yasa ba ku ta kiyayen saurayin dan uwarsa ya fita ya kama hanya ya tafiyarsa ba? A cikin gida in aka zo zance ana iya lalata da ya. Sai ga yarinya na tsatsiya tana da cikakken tarbiyya, amma ta zo ta haɗu da wani saurayi, shi ma za ka samu za a iya cewa shi ma natsatse ne, amma me saboda sha'awar ta fi ƙarfinsa, shaɗan ya fi ƙarfin zuciyar. Tun ana soyayya ana ɗan canjin musayan kalamai, ana ɗan kayanu, ana taɓa, tun ana bugewa, kaga an zo an fara bari ana kwanciya jiki, ana ɗan runguma da dai sauransu. Da ƙarshe kuma ga an fara an faɗa ana aikata lalata, abin haushin ma ko a cikin soro ko kuma a cikin falon iyayenta. Wani lokaci kuma ga ta ce za ta je makaranta, daga makaranta ta biya ta tafi gidan saurayi. Wani lokaci ta ce za ta je gurin ƙawarta, daga yan ta tafi gurin saurayi. To babban abin bakin cikin ma shine idan da ma yarinya za ta tsaya da iya saurayi ɗaya su dinga lalatan, da za a iya cewa da sauƙi, duk da fa haramun ne. Amma sai ga yarinya ɗaya ita ce ta tara samarika sun kai 10, kuma cikin samarika 10 nan tana iskanci da samarika kusan takwas ko bakwai. Wannan wace irin rayuwa ce? Yaushe za mu gyara? Yaushe za mu hankalta? Kuma ga duniyan kullum duniya ƙara gaba gaba yake, kullum rayukan mu ƙara ƙarewa suke. Wasu ga mutum ya je yana birthday, alhalin lokacinka kana kusantan kabari, baka tunanin me ka tanadar. Wasu ka je kana birthday murnan ƙarin shekara, murnan ƙarin shekara ko kuma murnar raguwar shekara. Shin me ka tanadar? Shin ka kin taɓa zama kin yi wa kanki hisabi akan cewa a yau idan kika mutu me za ki je ki tarar? Shin ka taɓa zama ka yi wa kanka hisabi a yau idan ka mutu me za ka je ka tarar? Yan uwa mu hankalta, ita duniyar nan ba matabbata ba ce. Duk iya shegenka, duk shaharanka, duk shaharanki, duk iya shegenki, duk kyawunki, duk ɗaukakanka, duk ɗaukakanki, duk kuɗinka, duk arzikinki, akwai wanda suka fi ki yau ina suke? Wasu ma tun ba san za a fi kai, wasu ma tun ba san za a fi kakanki ba suka shahara suka ɗaukaka, yau ba sa nan. Tun ba fi kakanki ba ma suka bar duniya. Wasu kuma a idonka suka mutu, wasu a idonki suka mutu. Ke dan me yasa ba za ki hankalta ba? Kai me yasa ba za ka hankalta ba? Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ka ba mu ikon gudanar da ayyuka kamar yadda fiyan halitta ya koyar. Allah ka ɗaura ma kan tafarkin sunna, Allah ka saita zuciyarmu, Allah ka ba mu iko da damar gudanar da aiki kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar.